Lamine Yamal ya bayyana cewa idan suka zira mana ƙwallo ɗaya, ba mu da matsala. Idan suka zira mana ƙwallaye biyu a raga, na faɗa muku babu wata matsala. Domin a kakar wasa ta bana, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta iya doke mu ba, in ji Lamine Yamal. A nan kuma a hukumance an baiwa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid jan kati, wanda suka haɗa da Antonio Rudiger, Lucas Vazquez, Jude Bellingham da kuma Vinicius Jr. An bayyana cewa za a duba irin hukuncin da ya dace a yankewa 'yan wasan bayan nuna rashin ladabi da biyayya a wasan ƙarshe na Copa del Rey da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta rashin nasara a hannun Barcelona. Majiyoyi da dama sun tabbatar da cewa ɗan wasan gaba Marcus Rashford ba zai sake buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wasa ba a halin da ake ciki, idan koci Ruben Amorim shine zai ci gaba da jagorantar ƙungiyar a matsayin koci. An bayyana cewa kawo yanzu dai Marcus Rashford yana da niyyar komawa wata ƙungiya wadda za ta iya fafatawa a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, in ji ESPN. Haka zalika a nan ma an bayyana cewa bayan rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da kuma rashin kasancewa a matsayi na farko a teburin gasar La Liga da kuma ƙarin rashin nasara a wasan ƙarshe na Copa del Rey, babban abin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu suka mayar da hankali shine sanin makomar kocin ƙungiyar Carlo Ancelotti bayan tashi a wasan ƙarshe na Copa del Rey. Ɗan jarida ya tambayi Carlo Ancelotti, "Menene makomarka a yanzu?" Inda kocin ya ce, "Yanzu ba lokaci bane da zan yi magana a kan makomata. Amma ku jira, za mu yi magana a kan makomata a makonni masu zuwa," in ji Ancelotti. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kawo yanzu dai suna tattaunawa a kan yiwuwar ƙulla yarjejeniyar kwantiragin dindindin ga ɗan wasan gaba Antony, tare da yiwuwar tsawaita zaman aransa na ƙarin kakar wasa.